Wallahi Alhaji, kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka. Ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai kanura dan karuna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka.
Ke, duk abin da zai fito daga bakin ki sabu da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji, akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba? Yanzu wannan matar taka, Alhaji, kai Alhaji, baka kyauta min ba wallahi.
Za ki taɓa magana ta shauro kina haɗa da wannan bayan Allah. Eh? In za ki magana, ki magana da ni, amma ba da ita ba.
Eh wallahi Alhaji, ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji, ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyyar rayuwanka.
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahaini yake ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali, kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, tsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji, na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin.
Haka kika ce? Shege ka fasa. Ka ce in tafi.
Ni ce ta. Je ki ba. Ni za ki wa ɗiban albarka.
Kwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu, ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni za ki hallaka dai kan maganar mutum kika ce a rubuta baki ta gaji mai sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da nake.
Ni sai ba. Kin ga irin surutan nan da meye da meye da shauransu, ai dama shi yasa ba abin da ta shaiɗan da zuciya. Kin ga kamar ba ke bace kika dinga sun surutu ke ta mamaka maganganu iri iri mara kyau. Da na bi ta zuciya ma kin gani.
To Alhaji, ya za a yi? Ka san sharrin shaiɗan ne.
Ana danne shi da.
To ba komai, komai da ya wuce yanzu, bari in kama shayin ka ka sha ko?
A'a. To ba ni sha, ba ni. Gaskiya ne. Shi yasa ake cewa kar ka bi ta batun shayin wani abu na ƙarshen rai.
Ah, Alhaji na.
Da ake ga samun cincin.
Ah, Alhaji, ka manta ragowar ci. A yana nan ko na fanka shi ne shi yasa. Bari in kawo ba.
A'a.
Ah, Alhaji, kai dai bari. Hello, Hajiya. Wallahi Hajiya, komai ya wuce. Wallahi hakan ba zai ƙara faruwa ba Hajiya. Yanzu yanzu ne na dawo daga ɗaki Alhaji. Wallahi na bar shi haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. Hajiya, ke ma don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji baya motsi. Alhaji, la ilaha illallah. Alhaji, ka tashi.
Hajiya, me yake faruwa? Ya na gan shi haka? Alhaji, ka tashi!
Baya motsi.
Alhaji, ka tashi don Allah, mun shiga uku.
Me ya sami Alhaji ne?
Wayyo, yes. Oh.
Hajiya, me ke faruwa ne?
Malam Sa'adu, shigo ka ga Alhaji baya numfashi.
Me ba haka? Eh? Hajiya, lafiya? To yanzu abin da za a yi, kamata a je a kirawo ƙaninsa a domin kada wani abu zai faru fiye da haka, ko kuwa shi idan ya zo zai san yadda zai yi, ko a sake shi asibiti ko a san yadda za a yi. Allah ya sauke. Me ya faru?
Wallahi ban san abin da ya faru da Alhaji ba. Kawai ina ɗaki sai na ji ihu a tashan siya, sai na taho a guje na zo na same shi a haka. Ban san abin da ya faru da Alhaji ba.
Yaya, an gano me yake damunsa?
Tukunna dai. Ina ganin zan kirawo babban likita daga asibitin gwamnati.
Kirawo don Allah mu san halin da ake ciki, kirawo su. Tashi a san halin da ake ciki.
To shi kenan da babu komai, zan zo. To shi kenan. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayanin da likita yake min ya gaya min cewa Alhaji ya samu kansa a halin da yake ciki sakamakon shayi da ya kurɓa. Kuma shi wannan shayi bincike ya nuna daga dukkan alamu an yi amfani da guba a cikinsa.
In dai sanadiyar shayi da ya sha da guba ne ya kashe shi, wallahi Nasiba ce, aikin Nasiba ne.
Haba Anti Shamsiya, ya sa aiki min haka?
To, ku dakata. Ni a matsayina na ɗan uwansa kuma ma'aikacin tsaro, dukkaninku kafataninku gabaki ɗaya a halin yanzu a idon hukuma a cikin zargi kuke.
Kuɗa dubu yallaɓai, wallahi ina ƙofar gida ban sani ba, sai ji ne kawai an kirawo ni.
A'a, matsawar in dai kana cikin gidan, ai ba za ka fita daga zargi ba.
A'a, waje nake ba a ciki ba.
Babu maganar ciki ko a waje. Maganar dai da ake dai kana dai gidan. Saboda haka wane ne ya kashe Alhaji?
Hajiya, ana tambaya waye kashe Alhaji?
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Amarya ba kina ji ba ana tambaya.
Wallahi ban sani ba.
To ballanta kuma ni wallahi ni ina ƙofar gida ma. Yallaɓai, wallahi ina ƙofar gida ni ban sani ba, ko dan kuɗin duk da taru wallahi ban sani ba. Wallahi yallaɓai ihu ne ya goni amma wallahi ban san an yi ba. Wannan jin ihu ne sai na fito a guje ni ma zo na gari amma koran kwatsa dubu wallahi ban sani ba. Ko ba haka ba ne Hajiya?
Ke ce uwar gidansa. Ina so ki faɗa mana gaskiya kafin bincike ya tabbatar. Wane ne ya kashe?
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Kuma ni ban san wanda ya kashe shi ba. Kawai abin da na sani dai suna faɗa da shi da amaryarsa Nusaiba. Suna ta gaya wa junansu baƙaƙen maganganu. Wanda daga ƙarshe har ta yi furucin cewa idan har bai sake ta ba, abin da zai biyo baya ba zai mishi kyau ba. Daga nan ba jimawa Alhaji ya shiga ɗaki. Na shiga ɗaki ina aikin sakinsa kawai sai na ji ihunsa. Ina fitowa shi ne muka zo muka tarar da shi a halin da yake ciki. Wallahi ba ni ba ce.
To shikenan, ya isa. Wane ne kai wa Alhaji shayin da ya sha kenan?
Nusaiba ce ta kai masa. Ita ce ta kai shayi.
Wallahi ki ji tsoron Allah, Anti Shamsiyya. Wallahi ba ni na kashe Alhaji ba. Ta ya za a yi na kashe Alhaji? Alhaji fa mijina ne.
To an faɗa kun samu saɓani da Alhaji kafin ya shiga ɗakinsa. Kuma baki Musa ba. Wanda har kika yi iƙirari da faɗin kalamai waɗanda za ki ke magana cewa sai kin tabbatar a kansa munana. An yi hakan ko ba a yi ba? To ke da kuka samu saɓani da shi, me yasa za ki bi shi har ɗaki ki ce wai za ki kai masa shayi? Shayin me? Shayin me? Me zai da shayi? To ya aka yi kika zuba guba a cikin shayinsa?
Wallahi ban sami shi guba ba.
Nusaiba, ke ce amarya ga Alhaji. Ina so ki faɗa mana gaskiya yadda al'amari ya kasance ba tare da kin wahalar da hukuma ba. Wane ne ya kashe Alhaji?
A lokacin da muka samu saɓani na Alhaji, sai na shiga ɗaki, sai na tarar da mahaifiyana ta yi rami.
Ka yi haƙuri Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Yaro ne ka haife shi, baka haifi halinsa ba. Haka ne, na sani kowane ne aka yi wa haka, dole ne ransa zai ɓaci. Amma insha Allah zan yi wa tufka hanci. Yanzu zan kira ta. To shi kenan. Yawwa, sai ba. Yanzu da muka gama waya da Alhaji, ya kira ni ya gaya min dukkan irin abubuwan da kike aikatawa. To a hirkin ji na gaya miki. A yanzu yanzu ki je ki same shi ki bashi haƙuri. Idan baki kuskura kin yadda na ce da ke ba, to ta mace ni da ke. Na gaya miki. Yawwa. Haƙurin gidanku? Na ce da ke haƙurin gidanku? To na gaya miki, idan har baki je kin yadda na gaya miki ba ko, to ki sa a ranki ba ni bace mahaifiyarki. A'a. Yawwa, ki kiyaye.
A wannan lokacin ne na kai wa Alhaji flas ɗin shayi, sai ya umarce ni zai shiga wanka. Sai na fito na tafi ɗaki. Bayan ya fito daga wanka, sai na fito na zuba mishi tea ɗin yana sha. Sai na tuna da cewa in dai na shirya da Alhaji zan kirawo Hajiya na in gaya mata. Sai na tashi na tafi. Ina cikin waya da Hajiya sai na ji ihu. Anti Shamsiyya. Sai na taho na shiga ɗakin Alhaji.
Bayan da kika shiga cikin ɗakin kika kai masa shayin, akwai wani wanda ya bi ki ya shiga ɗakin?
Wallahi ban sani ba.
A zan yi ma Hajiya waya yanzu domin ta zo nan ta tabbatar da dukkanin maganganun da kika faɗa gaskiya ne ko kuma akasin haka.
Mahaifiyan tawa?
Ƙwarai kuwa.
Ya zama wajibi ta bayyana a wajen nan. Za kuma ta amsa tambayoyi kamar yadda kika amsa. Za ki yi mamaki idan na ce maki ita ma yanzu ta shiga cikin sahun waɗanda ake zargi a cikin wannan al'amari.
Me kuma zai taso mahaifiyata cikin wannan daren tana kwance tana baccinta? Don Allah ka rabu da ita.
Ƙwarai kuwa. Don haka yanzu za ta bayyana a cikin wannan falo cikin. Yawa, abin da nake so da kai yanzu, ka je Gamba Road, yauwa nan unguwar Sarki, gida mai lamba 34 wanda yake dab da bakin kwana. Ka ƙwanƙwasa, akwai Hajiya a ciki, fito min da ita, ka kawo min ita yanzu gidan nan, yanzu yanzun nan.
Nusaiba, wa me yake faruwa ne?
Hajiya, Alhaji.
Allah sarki.
Hajiya, ina fata kin gane ni ko?
Na gane ka mana, ba kamar ba ne kanin Alhaji?
Alhamdulillah. Alhaji, lokaci ya yi. A Hajiya, wai yaushe kuka yi magana da Alhaji ne ta ƙarshe? Kuma waɗanne irin maganganu kuka tattauna? Kuma a daidai ƙarfe, misalin ƙarfe nawa ma dai kuka yi magana ma dai?
Haba Kamal, irin wannan jero tambayoyi haka sai ka ce a kiyama? Me yake faruwa ne?
A ba abin da yake faruwa Hajiya. Akwai dai 'yan abubuwan da muke so mu tabbatar ne.
Allahu akbar kabira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Mutuwa mai raba tsakani. To, hakika mun yi waya da Alhaji a cikin daren nan kafin a kwanta. Yake gaya min irin saɓanin da suka samu da ita Nusaiba, cewa ta dage akan cewa sai ya sauwaƙe mata. To shine na bashi haƙuri. Abin da muka yi da shi kenan, kuma ce lallai Nusaiba ta kira ni za mu yi magana da ita.
Ofisa, a raka shi bayi. Sai ku dawo da shi ta gate. Wato Hajiya, Alhaji ya samu kansa a cikin wannan hali wanda ya rasa ransa sanadiyar ruwan shayi da ya sha. Shi kuma wannan ruwan shayi yana ɗauke da guba a ciki, wanda kuma 'yarki ce ake zargin ta kai masa wannan shayi ya sha.
Dukkanin jawabai da bincike sun nuna cewa ba a ga wani ya shiga ɗakin ba, maimakon a kyautata zaton cewa za a zargi wani kan abin da ya faru. A baya ga haka kuma babu wata hanya ko hujja gamsasshiya da za ta tabbatar da cewar ba ita ce ta aikata wannan al'amari ba.
Sai ba, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika aikata irin wannan mummunan al'amari?
Wallahi Hajiya ba ni na kashe shi ba.
Mu a idanunmu yanzu ita ce ta kashe Alhaji.
Ya isa tsakanina da ke Nusaiba. Ina zaune da mijina lafiya. Kaddara ta sa ya je ya auro ki, ashe ke ce ajalin shi. Kin cuce ni.
Wallahi Anty Shamsiyya ba ni na kashe Alhaji ba. Ni kashe Alhaji ba.
Kin cuci kanki Nusaiba. Kin cuce mu. A irin tarbiyyar da muka baki kin cuce mu, baki wa kanki adalci ba.
Wallahi Hajiya ba ni na kashe Alhaji ba.
Ni yanzu ni ba Hajiya, ni duk gaba ɗaya ban ga abin kuka da mai da maganganu ba.
Rufe mana baki, kin cuci kanki kin kuma cuce mu.
Tunda dai Allah ya sa mun riga mun gano bakin zaren. Fatanmu da yanzu addu'armu Allah ya sa Alhaji ya cika da imani, mu kuma Allah ya kyautata namu. Ke ce 'yar aikin gidan nan ko? Me kika sani dangane da mutuwar Alhaji? Kika ce baki san komai ba. Idan kika san wani abu kika ɓoye mana, kuma daga baya bincike ya nuna cewa kin san wani abu, to za ki ɗanɗana kuɗarki.
Na san dai. Wallahi Alhaji kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka, ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai ƙanura ɗan ƙaruna a dukiya. Wallahi baka kai masa.
Duk abin da zai fito daga bakin ki sa abin da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba. Yanzu wannan matar taka Alhaji, kai Alhaji baka kyauta min ba wallahi.
Za ki tafi magana ta shauro kina haɗa da wannan bayan Allah. Eh? In za ki magana ki magana da ni amma ba da ita ba.
Eh wallahi Alhaji ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyyar rayuwanka.
Ke mara kunya, wallahi wahainiyarki ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki isa ki hana ni.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Shege ka fasa.
A kai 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 haba.
Ka ce in tafi ku.
Ni ce ta.
Ƙwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari ni za ki hallaka, za ki kashe ta, in dai kan maganar mutum kika ce a rubuta baki ta gaji mai sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da nake.
Kuma kina da yaƙinin cewar wannan shine abin da ta yi nufin kenan za ta yi?
Gaba ɗaki.
Kai dalla sai dalla fito sai ka ce mai fitsarin doki tun da
A yalla bai dalla kai.
To kuma ka fito tsara.
Ai ka san shi.
Dalla kuma shi ba.
Ka san shi in zawai shi haƙuri yalla bai. Ga nan na fitowa.
To tsara sai ka sa wannan a ciki. Sai ka sa wannan za ka leƙo ka gani. Sai ka kula ka tsara tsara ka koma ciki.
Yalla bai ka san sha'ani zawai.
To aure na cikin mana.
Yalla bai tambaye ka mana. Yalla bai na koma cikin ko. Na koma cikin ko.
Ina?
Mutuwa ake a ciki. Yalla bai bana koma wallahi ko.
Na san sana'u.
Ha bai da. A ya haƙuri ne kan. A mu je yalla bai tuwa nake. Ya haƙuri ne zafi yalla bai.
Wala ta
A ya haƙuri ne.
Idan har da gaske ne abin da kake faɗa, to ka bi umarnin iyaye na mana na cewa ka je ka turo iyayenka a zo a san abin da ake ciki. Daga lokacin da kake cewa a ɗan baka lokaci, za ka je ka yi ƙoƙari, da a lokacin mun yi aure Salman, da yanzu mun samu ƙaruwa.
Wallahi tallahi na fahimci sai kwata kwata baki san wutar da ake ciki a garin nan. Wallahi kin san ina bala'in fafutukar ƙarfin nuna bajintar ƙaunaki. Kin san ina son ki wallahi, banda ba na son ki me zai rinka zuwa kullum sai na zo gurin ki nake zance.
Dakata, dakata, dakata. Wai ina qualification ɗinka na karatun NCE ɗin da kai? Mene ya tashi a banza ne? Ka je ka ɗauka ka nemi aiki ka samo kuɗi duk yadda yake ka zo mu yi aure. Haba Salman.
Isa nake ga miki cewa ke fa gaba ɗaya kawai a gida kike. Baki wallahi tallahi yanzu karatu dai ga ɗan talaka wallahi kawai sai dai yayi kawai dan ya rufa kansa asiri. Amma magana wai ɗan talaka wai kai karatu ka samu aiki to ida.
Oh, please. Na gane, saboda kai baka da ƙanwa mace ko? A gidanku baka da ƙanwa mace, da a ce kana da ƙanwa mace da ka san zafin ciwon da ƴa mace take a gaban iyayenta, da ba za ka faɗa haka ba.
Shikenan, shikenan. Ba dai kawai burin ki yanzu in kawo kuɗin gidanku a ɗaura mana aure ba? To shikenan, ni kuma zan je duk inda kuɗi suke zan nemo su in kawo. Kin gane? Yau da ni so nake kawai kin ga daga buhu sai tukunya nake so a zo a yi. Da kuɗin aure da kuɗin sa rana da kuɗin biki kawai sai da a sha fati a kai miki ɗaki.
Ba ko kai fa yanzu na ji daɗi, da ka san da haka kake ta ɗaga min hankali saboda Allah.
Kawai ki kwantar da hankalinki, duk inda kuɗi suke ni zan nemo su in kawo ɗaura mana aure.
Haba ko kai fa.
Tsaya mana. Kwantar da hankali.
Ka sa na ji daɗi.
Ai ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ga an ɗaura mana.
Allah ya sa haka.
Zan dawo.
To ba damuwa.
Za ki ga da kuɗi kawai su haɗu da kawai a ɗaura kawai in huta.
Haba ko kai fa, ai yanzu na ji daɗi. Ranan ku zan yi farin ciki na samu abin da raina yake so ba damuwa na. Wallahi ni ba ƙaunata kake ba Salma. Wallahi kwata-kwata ba ka ƙaunata Salma. Kana ji kana gani yanzu ka ƙi bin magana Alhaji iyayena, kana ji kana gani Yanzu gashi har Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗi. Kai kanka ka san tun da ya riga ya kawo kuɗi na aure na ni da shi babu fashi. Ba yanda ban yi da kai ba. Tun kafin Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗin aure na. Ba yanda ban da kai ba, duk inda kuɗi yake. Salman, ka je ka nemo, amma ka ƙi.
Sai ba, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Wallahi tallahi baki san irin fafutukar da nake ba. Wallahi da tunani min yawa ma wallahi ji ne kamar kaina je kama da wuta saboda rashin kuɗi.
Ba abin da za ka ce. Kana cewa kana so na. Tun yaushe kake cewa kana so na? Bayan ka san kai ne rayuwata. Idan babu kai ba zan taɓa rayuwa ba. Kai ma ka sani.
Sai ba, ina son ki wallahi, ina wallahi da nake son ki ko iyayenki ba sa son ki haka.
Gashi yanzu dole sai na aure shi.
A ki kwantar da hankalinki, wallahi ni abin da nake so ko ni wallahi ki mun alƙawari in dai na samo kuɗin nan za a aure ni da
Ni kuma wallahi in dai har ka samo kuɗin ko ina gidan shi sai na rabu da shi, ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kai ne rayuwa.
Ni na san ba za ki rabu da ni.
Ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba.
Dan Allah kar ki aure shi, dan Allah. Zan kawo kuɗin nan. Wallahi Wallahi a jikina nake ji zan yi kuɗi, Allah zan kawo kuɗin auren nan.
Ya zan yi? Ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. Za ka min alƙawari.
To yanzu tsaya ni sai ba. Kin yi da in na je na nemo kuɗin ko ya zami zaki da mi aure?
Ka min alƙawarin haka. Ka min alƙawarin haka.
Allah ni a jikina ina ji zan yi kuɗi, zan yi kuɗi.
Na fi kowa murna da haka saboda kai ne rayuwa. Ba zan taɓa rayuwa idan ba da kai ba. Ina cikin wani hali, Salman. Kana kallo za a aura min wancan mutumin. Shi ke.
Sai ba. Sai ba.
Ya haƙuri fa na zaunar da kai ko? Wallahi wani mai gida na ne ya sa na je na ba wani kuɗi. Shi ne na kira na je an ba da kuɗin kuwa. Naira miliyan 7 da kuɗi.
Eh? Miliyan 7?
Miliyan 7 da kuɗi. Daren nan ma ne mamaki yadda aka yi zai tafi da kuɗin na gida da daren nan.
Wai mutane ina suke samun kuɗi aka ji ana miliyan 1, miliyan 2, miliyan 7 fa. Wai gida ya tafi da kuɗin?
Wani mutum ne Alhaji Haruna mai goro, ai ka san shi a wani tsohon mai kuɗi.
Alhaji Haruna mai goro?
Shi. Wallahi mamaki ma ne da ya karɓi kuɗin nan da daren nan baya jin tsoron jin daɗin kuɗi ya sai.
Wai Miliyan 7 ya tafi da su gida a daren
Miliyan 7 da rabi. da su.
Ba da bari in je.
To za ka tafi?
Eh.
To ai ba mu tattauna abin da ya kawo ka ba.
Eh, da safe zan dawo. Da safe zan dawo.
Sai ba.
Dukkanin jawabai sun tabbatar da cewa ke ce kika aikata wannan al'amari dumu-dumu. Saboda haka yanzu hukuma za ta yi aiki a kanki. Officer, A wuce da ita police station.
Yes, sir.
Ce mu jira, ce mu ce. Ce mana. Hajiya, hajiya. Ce.
Za mu wuce da ke, za ki je ki kwana zuwa asuba. A dukkanin abin da bincike ya ƙara fito da shi za a aiwatar miki.
Ce waje mana. Ce mana.
Officer, idan an je a ajiye ta a nan interrogation. Muka gama bincike zuwa da safe inda aka yi sai. Kun san shi ne?
Wallahi ba ni na kashe ba. Wallahi ni ɓarawo ne, sata na zo yi. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Allah ya labai.
Kai! Ka gani nan? Zan harbe ka in harbe banza. Ƙarƙari in cike takarda ne in yi wasu rubuce-rubuce. Bayan kwanaki 20 ɗan wani abu a miƙa wa ɗan uwanka gawarka. Saboda haka in harbe ka yanzu ba wani abu ba ne. Ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe shi?
Wallahi ba ni ba ne, yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya kake yi. Kai, officer.
Yes, sir.
Me yasa kashe shi?
A'a, yallaɓai. Ina da wallahi ba ni kashe shi ba, amma na san wanda yake da sa hannu a kisa.
Ka sani? Waye kashe shi? Waye?
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake munafiki, kai ka kashe Alhaji, wallahi ba ni bace. Kai ne.
Hajiya, wannan zauna zauna, magana nan a zaune za mu yi ta, ba magana. A ina za ki? Ina za ki je? Hajiya. Buɗe ƙofar. Magana za mu yi, ki buɗe ƙofar.
Anya.
Buɗe ƙofa, magana za mu yi da ke.
Cikin tsakin nan akwai tsakuwa. Allah ka bayyana gaskiya.
Ita ce wallahi hajiya biki ba shi kin yi asara, wallahi hajiya biki ba, wallahi biki ba, wallahi ita ce, wallahi ita ce, la ilaha illallah, yalla bai, ita ce wallahi.
Hajiya, ki buɗe, magana za mu yi da ke.
Alo? Eh, a ni ne mana. A ba ko ɗaya wallahi. Abin nan ne dai suka zo, shi nake so in shaida maka. Kuɗi ba? A sun zo hannu. Wallahi sun zo hannu. To alhamdulillah. Ah, ai sun yi ba wani magana. Duk gaba ɗaya aka bani. To na gode. A to alhamdulillah. To na gode, madalla. Na gode. Yawa. Yawa. Eh. Karki ji ina waya ina faɗa. Ban fara gaya miki ba. Ki san duk duniya nake ce yadda ji ne. Ki gane? Kuɗaɗe ne suka zo, bashin da nake bi da ce da ke za a turo mun na gwamnati sun haɗu.
Sai yau Allah ya yi?
Wala sai yau. Amma fa ɗayan ne ya zo babban. Miliyan 7 da ɗoriya suna mota a but. Ina tahowa a mota na ga hasken za a mana wani abin, sai dan dakata hankalin mutum, sai na ga ba ni ya biyo wance. To alhamdulillah, shi yasa da na gudo da sai na abu da yanzu, amma zan ɗauko su na sa su a hannun gidan Allah a kula da su.
Ba matsala, ka je ka kawo a adana. Abinda ba yau aka fara ba.
Kuma tare da dama ba tare ba take ta saurin ka baki. Eh? To ɗan shiru da baki. Zan yi kamar wanda koko. Ki ba gam. Yanzu kuwa.
Yau ka fara kawo a Wa alaikum salam ƙawata. Ina magana shawara da muka yi da ke. To yanzu za ta fara aiki. Yaya za a yi? Gaya mu.
Ce mu je. Mu ce mana.
Bisa. A tafi da ita. Ina nan zuwa.
Daidai. Yalla ba ga rabaran ba.
Allah ya haƙu ya zahara.
Shige mu je.
Taɓe.
Ina zuwa mota a sa mata.
Ga na Barau ne.
To ba abin da za mu ci sai dai a ce a gode ma Allah. Kai kuma za mu wuce da kai domin ka girbi abin da ka nemi ka shuka. Saboda Allah ne ya taimake ka. Ba don haka ba da tarkon da za ka shiga da.
Da kai kanka mai fidda kai sai Allah. Akan wani dalili zaka zo ka shiga gidan mutum har makwancinsa kawai saboda biyan buƙatar kanka? Ka biye ma son zuciya, ka biye wa ƙawazuci, za zo za ka jefa rayuwarka cikin musiba.
To ainihin labai, ai gara ma da ya shigo satar. Dan ba dan ya shigo din ba, ƙarshe da wannan sharrin hasidin iza hasada sharrin ban ji ba ban gani ba, da ya hau kan yata.
A'a to shi ya sa kansa shi kuma a masifa.
Yallaɓai, wallahi tallahi wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Wallahi daga wannan ba zan koma ba wallahi.
Wa ya san nawa ka aikata a baya?
To wallahi ranka daɗe, wallahi na ga izina, wallahi na ga izina. Wallahi ina tuba wallahi.
Ka yi haƙuri Salma, duk ni na saka ka cikin wannan halin.
Duk da dai cin amanar nan sakaci ne. Waɗanda aka ɗauka aiki su sa ido a kan shige da fice ba su yi aikinsu ba.
Wallahi ba haka ba ne yallaɓai. Wannan yaron ina jin aljan bata yake ba.
Rufe mun baki.
To yallaɓai tuba nake.
To duk da dai haka hukuma ba za ta baka haka ba saboda ka keta haddin shari'a da mutuncin mutuntakan mutane. Za a je za ka rubuta takarda sannan kuma za ka girbi abin da kai ne shuka daidai gwargwado. Abin da nake so in ja maka hankali kuma a nan, duk abin da ka samu a duniya rabon ka ne, abin da ka ga baka samu ba rabon ka ba ne. Dabararka ko kuma wata jajircewa ko kuma wani abin nan ba zai baka abin da Allah ya rubuta ma ba za ka ba naka ba ne. Saboda haka wannan kuna cutar kanku ne. Dube ka ƙato da kai wanda ya kamata a ce kana amfana kanka da abin da yake abin nan, ka biyo maganar mace ka taho. Kes ɗinka, cases ɗinka abunka wajen uku. Kwarto ne ma kai. Kwarto ne. Take him away, officer.
Yes, sir. Kware kuwa munafiki mace amana aiki, ya ci amana aiki na wannan yara.
Yalla bai.
Na?
Abuwa guda ɗaya yalla bai, a tausasa masa.
Na?
Da Allah roƙon da nake alfarma guda ɗaya, a sassauta bawan Allah nan domin shi ya ƙwato min yata daga cikin wannan jaza'i.
Ke kin manta abin da yake ta kulla da mata aure ce ta kawo gardi cikin gida da auren
wannan sirrin ba, ban san shi ba.
To ke ki binciki tarbiyyar da
Mu dai mun san mun ba ta tarbiyya. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Ki je ki
kwanta. Ya ci amana aiki na ni ma ai. Ban san yadda aka yi shiga ba. To ko wallahi ba za a rubuta shi ba. Illa kai daidai.
A'a ai baka da niyyar ka ce haka ko ba sai abin da doka ta faɗa. To ka tafi gurin aikin ka.
Gaskiya da an kasance cikin kuskure.
To kin abin da kika yi mata kin ba ta